Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Mijin Haya. Tafiyar da yake nan domin labarin mutuwarsa ce ta riske ummata sanadiyar haɗarin jirgi da ya ritsa da shi. Ina da wata 13 ummata ta rasu, akan ya sa riƙona ya dawo hannun kakata. Tsangwama da tsanar da ake nuna min a gidansu ummata ya sa kakata ta tattara ta dawo gidan gado na, wato gidan da iyayena suka mutu suka bar mini. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata a littafi na uku, kuma shige na huɗu kai tsaye. Da daɗi ba daɗi aka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Da kyar na haɗa secondary bisa jajircewar kakata don ganin na samu ilimi. Talauci ne yasa ban ci gaba da karatun ba. Na yi sana'a kala-kala, sai da rake, mangoro da agwaluma. Na yi dako, na yi aikin yaron shago a kasuwa. Da 'yan kuɗin da na samo nake samu mu ci abinci ni da kaka. A haka na shafe shekara 3. Daga baya na nemi teacher a wata primary suka bani. Na yi shekara 4 ina koyarwa a makarantar domin na fidda rai da karatun digiri, kasancewar ina da ƙwazo sosai wajen koyarwan. Hakan ya sa mai makarantar ya nemi ya ji labari na, ya tausaya mini sosai. Da ya ji labari na, hakan ya sa ya ɗau nauyin karatuna, ya nemi mini admission a BUK. Sanadiyar fara karatun digiri ɗina kenan, course ɗin economic. Yanzu haka ina level 400 ya kuma kika ɗaukar mu, kuma ke ce kike ɗaukar mu lectures. Ya goge guntun hawayen da ya zubo mai, ya dube ni ya ce, "Kin ji labari na Hibba, ni ba kowa ba ne ba, ba ni da kowa sai kakata, ba ni da gadara sai keke na da gidan gado da aka bar min muke zaune da kakata. Kuma kin ga gidan ɗazu da kika sauke ni. Watanni 2 da suka wuce Allah ya yi wa waɗan Amin, watanni 2 da suka wuce Allah ya yi wa wanda ya ɗauki nauyin karatu na rasuwa." Hibbatu ta dubi Mira ta ce, "Amira, na tausaya mai matuka, domin Bilal ya cancanci tausayawa daga zuciya mai imani." Mira ta ce, "Tabbas Hibbatu, kin yi gaskiya, amma tambaya ta anan ita ce, wannan gidan da kuke ciki shine gidan gadon? Kuma ina kakar tasa?" Hibbatu ta yi wani marayan murmushi ta ce, "Eh, gidan ne Amira. Kakarsa ta rasu ne bayan aure na da Bilal da shekara 1." Da sauri Mira ta katse Hibbatu ta ce, "Yauwa, zan so in sanya aka yi har kuka yi aure, kuma kika tsallake daular gidanku kika faɗo wannan rayuwar, wato rayuwar Bilal." Hibbatu ta dubi Mira ta ce, "To." Sauke numfashi na yi, idanuna tab da hawaye. Na dubi Bilal na ce, "A gaskiya Malam Bilal, ka ga rayuwa, na tausaya maka kuma na jinjina wa kakarka. Ni kuma suna na Hibba Shu'aib." Haka dai na bashi tarihin rayuwata. Da na gama bashi sai ya dube ni ya ce, "Kina nufin ke balarabiyar ƙasar Oman ce?" "Ƙwarai kuwa, amma mahaifiyata Bahaushiya ce." Murmushi ya ce, "No wonder malama da kike da kyau." Hakan yayi daidai da shigowar Abu. Risnawa Bilal yayi ya gaida shi. Da fara'a Abu ya amsa, sannan ya dube ni ya ce, "In kin gama ki zo, ina neman ki." Bayan Abu ya shige sannan na dubi Bilal na ce, "Malam Bilal, tsakaninka da Allah, ka dubi girman Allah, kar ka ɓoye min, ka dube ni, ka manta da matsayina, ka manta da cewa tsakanina da kai akwai bambancin rayuwa. Kar ka ɓoye mini sirrin zuciyarka. Bilal, zaka iya aure na? Zaka iya rayuwa da ni a matsayin matarka? Zaka iya tarayya da ni wajen haɗa dangantaka da ni, wato dangantakar zuci? Bilal, na kamu da sanka a ranar da na fara ɗora idanuna akan idanunka. Sanin cewa ba za ka taɓa tunkara ta da zancen so ba ya sa ni na bayyana maka sirrin da ke raina. Bilal, kana so na?" Bilal ɗimuwa da gigita ne suka masa dirar miƙiya. Hakan ya sa ya dukar da kansa yana mai murzar yatsunsa, domin bai taɓa tunanin wannan maganar ba. Kasa ɗago kansa yayi, dubansa na yi tare da goge hawayen da ya zubo min, domin ni kaɗai na san yadda zuciyata ta harbu da san Bilal. Ba tare da na shirya ba na ce, "Bilal, dare na yi, za ka iya tashi ka tafi. Ka bar kaka ita kaɗai a gida." Sai da safe sannan na tashi jiki a saɓule. Tunda ita Hibba bata ja aji ba, ina ga Bilal sai ya ja koya kuke gani. Jin an ambaci sunana yasa na tsaya cak tare da juyowa. Dubawa yayi ya ce, "Hibba, ko da ban san ke wace ce ba, na san cewa ni kin fi ƙarfi na.
Ke 'yar gata ce, 'yar asali, 'yar sarauta, 'yar dangi kuma 'yar boko. Ta yaya tarayyar so za ta yi tasiri a tsakaninmu? Rayuwata da taki akwai bambanci. Idanu jajir na dube shi na ce, Bilal, ka daina tunanin haka, domin arziki da talauci ba zai zamto mizanin da zan auna soyayyarka a zuciyata ba. Malam Bilal, soyayyarka da amincewarka shine cikar burina. Bilal ya rintse idanu ya ce, na amince. Murmushi ne tare da yin tako zuwa gare sa. Na ce, Bilal, ɗago ka dube ni. Ina son ka dubi tsakiyar idanuna ka faɗa min gaskiyar zuciyarka. Ya ɗago ya dube ni ya ce, ina son ki, ina ƙaunar ki. Zuciyata ta aminta da ke, kuma ba zan daina son ki ba Hibba. Kin min halacci Hibba, halaccin da har abada ba zan manta da shi ba. Ki yarda da ni. Farin ciki ne yasa na juya da sauri na fice daga falon. Na isa ƙofar falon Abbu ina sauke numfashi. Fitowar Amina ya sa na ɗaga idona na dube ta. Cewa ta yi, yauwa daman ke zan je in kira. Wace irin hira ce haka? Baki san dare yayi ba? Kuma wane ne shi? Murmushi ne na ce, Ammi, mu shiga falo sai mu yi maganar gabaki ɗaya. Muka shige falon. Bayan na zauna na labarta musu labarin Bilal kamar yadda ya bani labari. Tun kafin in kawo ƙarshe Abu ya katse ni yana mai yatsa na fuska. A kausashe ya ce, to menene haɗin ki da shi? Me ya kawo ki shi gidan nan? Kaina a duke na ce, Abu, aure na yake sanyi. A kausashe ya jefo min tambayar, aure wani iri? A sanye na ce, aure dai irin wanda addinin Musulunci ya halasta. Tsaki ya ja tare da cewa, daga yau ba ke ba zuwa makarantar nan da sunan lecturer. Ki rasa da wa zaki soyayya sai da ɗalibi, ɗalibin ma ɗan ƙamis ɗin. In aure kike so zan aurar da ke, amma ba zan aurar da ke ga wannan yaron ba. A tsorace na dubi Abbu, hawaye na fita daga idanuna na ce, Abbu, ka san mahaifinsa ne? Ka san ƙasar da mahaifinsa ya fito daga? Tsawa ya daka min ya ce in fitar masa daga falo ya gama magana. Kuka nake kamar raina zai fita, ina cewa, Abbu, kar ka min haka, kar ka tarwatsar min farin ciki na. Wallahi Bilal ne zaɓi na. Ame ce ta taso ta ɗaga ni, ta rungume ni, muka fita daga falon ɗakinta muka je ta zaunar da ni. Ta goge min hawaye na ta ce, Hibbatullahi, ki share hawayenki, ki yi biyayya ga mahaifinki, ki bi umarninsa, domin sanin kanki ne tunda har ya nuna baya ƙaunar tarayyarki da wannan yaron, to ba zai taɓa baki auren shi ba, zai taɓa bari ki aure shi ba. Idanu jajir na dubi Ammi bayan na ja majina na ce, Ammi, zan yi biyayya kuma zan bi umarnin Abbu, zan daina zuwa lecture a BUK, amma wallahi tallahi ba zan daina son Bilal ba, kuma in har ba Bilal na aura ba, to wallahi tallahi ba ni ba aure har abadan abadina. Ammi ta janyo ni jikinta tana rarrashi na tace, da na faɗin haka Hibbatullahi, ki bar wa Allah komai, zan taya ki da addu'a, ki ma ki dage da addu'a. Idan Allah ya kaddara auren ku da yaron nan, to babu mahalukin da zai hana faruwar auren ku. Kuma ina son ki hana yaron nan zuwa gidan nan, domin kin san haɗuwar shi da Abu ba zai yi kyau ba, in har ba so kike ya zamto abinki ya wulaƙanta shi ba. Na sauke numfashi na ce, to Ammi, na gode da kulawarki. Haka na dawo zaman gida, ko ƙofar gida bana zuwa. Haka kuma ya sa Abbu ya ji daɗi. Tsakanina da Bilal kuwa soyayya ce da tsantsar ƙauna, amma ta waya, domin na ce masa kar ya zo gidanmu saboda bana son haɗa karatunsa da kujiba kujiban zuwa gidanmu zance. Da ya kuma nemi dalilin rashin zuwa na school, ce masa na yi kawai na gaji da lectures ɗin ne. Na kuma nemi da ya turo min account number ɗinsa. Da kyar ya amince ya turo min bayan na masa magiya kamar wata maroƙiya. Kowanne wata ina turawa Bilal kuɗi ta mobile money transfer saboda siyan irin su handout da kuma kula da kaka. A kwana a tashi Bilal ya gama digiri ɗinsa, kuma aka yi post ɗinsa bautar ƙasa zuwa garin Edo. Ya so mu haɗu mu yi sallama, amma haƙuri na bashi da cewa ya je ya dawo ya samu aiki mu yi aure. Tafiyar Bilal da sati 2, kwatsam sai ga Afan da iyayensa a gidanmu. Ashe Abu ne ya ce su zo su nema wa Afan aure na. Hibbatu ta dubi Mira ta ce, ban san cewa ina da taurin kai da zuciya ba sai a lokacin da Ammi ta gama sanar da ni dalilin zuwan Afan da iyayensa. Murmushi ne na dube ta na ce, wallahi tallahi na fi ƙarfin auren dole. Ammi ta dube ni tana mai girgiza kai ta ce, Hibba, Ba da ni zaki wannan yaƙin ba, da abinki zaki. Wucewa na yi na bar Ammi a gun, na nufi falon Abu. Ganin Affan da iyayensa a falon yasa na rusuna na gaishe su, fuskata babu yabo babu fallasa, sannan na wuce ɗakin Abu. Na yi sallama, ya amsa min tare da bani izinin shigowa. Idanuna jajir, na dube shi cikin harshen Larabci na ce, "Abu, kai ka gayyato Affan da iyayensa?" Duba na yayi sosai sannan ya ce, "Eh, ni na gayyato su, kasancewar mahaifinsa amini na, kuma ke ma kin san da haka. Kin ga kenan ba baki ba ne su." Muryata na rawa na ce, "Bisa wace manufa suka zo?" "Manufar da ba za su bar gidan nan ba sai da ke a matsayin matar Affan." "Abbu, amma ka san na faɗa maka ba na san shi." "To Hibba, wa kike so?" "Bilal," na furta a sanye cike da ɓacin rai. Abu ya ce, "Idan kika kara furta wannan sunan a gidan nan sai na tsine miki. Zan iya aurar da ke ga kowa, amma ba zan iya taɓa aurar da ke ga wannan yaron ba." Idanuna na zub da hawaye na ce, "Abu, dalili?" "Saboda bashi da arziki da dangin uba." Abu ne ya katse ni ya ce, "Saboda ubanki. Tashi ki ɓace min daga nan kafin in mangare ki, kafin in mangare ki, mara kunya kawai." Jikina har rawa yake, na tashi na fita. Idanuna na zub da hawaye. Hibbatu ta dubi Mira a sanye ta ce, "Har yau na rasa dalilin da yasa Abu baya son aure na da Bilal." Mira cike da tausayawa ta ce, "To ke kin taɓa tambayar shi Bilal ɗin ko wani abu ya taɓa haɗa shi da Abu?" Hibbatu ta ce, "Na tambaye shi, amma ɗaya ce kawai, wai wallahi bai san Abu ba sai a ranar da ya gayyato shi gidanmu." Mira ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ni ko zuciyata tana hasashen wani abu game da kiyayyar Abu ga aurenki da Bilal, amma kawai ki ci gaba da bani labari, ya kuka kare da Affan da iyayensa?" Affan ɗin na samu na ja masa kunne da yi gaggawar janye batun aure na, idan ba haka ba zai fuskanci masifa, bala'i, kata'i da rashin mutunci daga gare ni. Sai ya gwammace mutuwarsa da aure na, domin babu tarayya tsakanin kiyayya da soyayya. Da kansa ya je wajen Abu ya ce ya fasa aure na domin ba zai auri matar da bata son sa ba. Ran Abu ya ɓaci sosai domin kaɗan ya rage ya tsine mini. Haka Affan da iyayensa suka tattara suka bar mana gida. Abu kuma ya ce in gaya wa Bilal ya turo magabatansa. Waya na buga wa Bilal na sanar da shi. Bilal kuwa kawun shi ya buga waya, wato yayan ummansa. Ya kore shi da ya roke shi da yana son dan Allah su je su nema masa aure na. Kawun ya amince da kyar, sannan ya ce zai gaya wa sauran ƴan uwa sai aje. Adireshin gidanmu ya tura musu, ni kuwa da Bilal ya sanar da ni yadda suka yi da kawu. Satar jiki na yi na je gidansu Bilal gun kaka. Bayan na gabatar da kaina a gare ta, sannan na ɗauki 50,000 na bata, na ce ta ba wasu kawu yadda za su ji daɗin zuwa neman auren nawa. Bayan kwana 2 Bilal ya bugo min waya, wai gobe su kawu za su zo. Na sanar da Ammi zuwansu, ita kuma ta sanar da Abbu. Washe gari bayan sallar la'asar Abbu ya dawo gida da shi da limamin masallacin gidanmu. Karfe 5 kawunayen Bilal guda huɗu suka zo falon baki. Abbu ya ce a kai su. Bayan sun zauna, Abbu da liman suka shigo suka zauna. Ba su kai ga gaisawa ba balle su faɗi abin da ya kawo su. A wulakance Abbu ya dube su ya ce, "Da fatan kun taho da sadaki, domin ba doguwar magana nake so ba." Inda Allah ya taimake su, cikin 50,000 da na bawa kaka ta ba su, sun ci 20,000, sauran 30. Haka suka haɗo 30,000 suka bayar. Abu ya bawa liman umarnin da ya karɓi kuɗin ya ɗaura auren. Liman ya karɓa, sannan aka shafa fatiya. Su kansu su kawunan su Bilal sun yi mamaki domin tambayar aure kawai suka zo yi. Abu ne ya dube su ya ce, "Ina zuwa, ku jira ni." Cikin gida ya shigo, muna zaune ni da Ammi a falonta. Abu ya shigo fuskarsa ba walwala, ya dube ni ya ce, "Ki tashi ki ɗauko min key ɗin motarki, ATM card, check, passport da wayoyinki da duk wani abu da na siya miki." Jiki a sanye na je na tattaro masa na kawo masa. Harara ya zabga min ya ce, "Tunda kin nace sai kin auri wannan yaron, to bismillah, an ɗaura aurenku, sai ki tashi ki bar min gidana ki tafi gidan mijinki." Ammi hannu akan ƙirji ta sa ta ce, "Aure gidan miji? Abun Hibba, ban gane ba." Abba ya dubi Ammi ya ce, "Tabbas aure wanda kika sani. Na ɗaura mata aure da wanda take so. Yanzu sai ta tashi ta fitar min daga gida." Sannan ya juyo ya dube ni ya ce, "Daga yau ba mu babu ke Hibba. Ki manta da cewar kina da iyaye a doron ƙasa. Daga yau ke matacciya ce a gare mu, haka zalika mu matattu ne a gare ki."
Daga yau ke ba jini na bace ba. Ammi ce ta katse shi, muryar tana rawa ta ce, "Abban Hibba, ka san me kake cewa kuwa?" Tsawa ya daka mata ya ce, "Look woman, kar ki ƙara alaƙanta ni da wannan yarinyar mai kafiyar tsiya. Ni Aiman kaɗai na haifa." Ni kuwa jikina rawa kawai yake. Na rasa me zan yi, farin ciki ko baƙin ciki. Tsawa Abu ya daka mini ya ce, "Me kike jira dan ubanki? Tashi ki fice." Allah sarki, wannan kenan. Oh Allah. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Naku ɗan Salma.